Tarihin Ɗan Bello. Shin wane ne Ɗan Bello? Bello Habib Galadanci, wanda aka fi sani da Ɗan Bello, shahararren mai bincike na musamman kuma wanda ya shahara wajen tono laifin masu riƙe da madafun iko a Najeriya. Sannan ya kasance malami kuma ɗan kasuwa, sannan mamallakin kasuwar Bello, sannan ƙwararre a ɓangaren shafin sada zumunta na TikTok. Haihuwa. Bello Habib Galadanci, wanda aka fi sani da Ɗan Bello, an haife shi ne a ƙasar Amerika, amma asalinsa ɗan jihar Kano ne a ƙaramar hukumar Gwale a wani unguwa mai suna Galadanci. Karatunsa. Sannan Ɗan Bello ya yi karatunsa a mabambantan ƙasashe da suka haɗa da Amerika, Najeriya da kuma ƙasar China. Fara zane. Sannan kamar yadda ya zayyana, Ɗan Bello ya koyi zane ne lokacin da yake karatu a ƙasar Amurka. Kasancewarsa a tsarin karatun ƙasar da ka iya haɗa abubuwa sama da ɗaya ka karanta a lokaci guda. Hakan ya sa ya yi amfani da damar sa wajen koyon zanen haɗa bidiyo. Sannan kamar yadda ya zayyana, ya fara aikin haɗa bidiyo ne tun a shekarar 2009, amma ya ƙara samun ƙwarin gwiwar haɗa bidiyo ne tun bayan bayyanar fasahar AI, wadda take taimaka masa wajen fidda fuskar yaro ko kuma fuskar tsoho. Ƙarin bayani. Sannan a ɓangaren waƙa, mawaƙin da ya fi burge shi shine DJ AB. Sannan kamar yadda ya zayyana, DJ AB abokin shi ne sosai. A ɓangaren fim kuwa, waɗanda suka fi burge shi sun haɗa da Bosho, Rabi'u Rikadawa wato Baba Ɗan Audu, da kuma Musa Mai Sana'a, saboda suna ba shi dariya da nishaɗi sosai. Sannan a ɓangaren masu kuɗi kuwa, Warren Buffett ne wanda ya fi burge shi kuma yake kwaikwayonsa saboda ilimin shi da kuma fahimtarsa da rayuwarsa. A ɓangaren ƙwallo kuwa, ya kasance ɗan asalin tim ɗin Arsenal. Sannan kamar yadda ya zayyana, shi ba ɗan kowace jam'iyya ba ce, kuma ba wai yana takurawa gwamnati ba ne saboda tana da mulki, kawai yana yi ne domin su gyara, kuma koma waye a kan mulki idan ya yi ba daidai ba, hakan shi ma zai yi masa. Kuma ya ƙirƙiri kasuwar Bello ne tun lokacin yana karatun Business Administration a ƙasar China. Kuma ya ƙirƙire ta ne saboda taimakawa matan aure waɗanda ba sa iya fita kasuwa kamar dai maza. Sannan ya ƙirƙiro ta ne tun a shekarar 2018. Sannan zuwa yanzu idan kana son sayan abu ne ma, za ka iya saya a kasuwar Bello kuma a kawo maka shi cikin awa 2 ko 3 har ƙofar gida kyauta idan a cikin birnin Kano kake amma. Sannan idan kana wata jiha ce daban, za ka iya samun shi cikin awa 24, amma za ka biya kuɗin mota. Sai dai kamar yadda ya faɗa, ba wai sun na yi don riba ba ne, suna yi ne kawai don sauƙaƙa wa al'ummar Hausawa. Shi ya sa kayansu yake da sauƙi, kuma suna kawo kayansu ne daga ƙasar China. Wannan dai shine tarihin Bello Habib Galadanci, wanda aka fi sani da Ɗan Bello. Don haka ku taɓa mana subscribe, ku yi like, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode. NW Hausa TV taku ce. Mun gode.